الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, إن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار, والعياذ بالله من النار. A dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawon Allah ne kuma manzonsa ne. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Allah, suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunna wal jama'a. Ya Allah, ina roƙonka tabbatuwa kan aqidar sunna. Ya Allah, ka ƙarfafa mu kan aqidar sunna, mu yi rayuwar mu Ahlus sunna. Ubangiji Allah, in zaka kashe mu, ka kashe mu Ahlus sunna. Allah, muna roƙonka in kiyama ta yi ka sa mu tashi gaban ka Ahlus sunna wal jama'a. A bayan babu shakka muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wataala wanda cikin ikonsa da ganin dama ya sake kaddara saduwanmu a cikin wanga rana mai albarka, lokaci mai albarka, tare da huskoki masu albarka. Inda ban kuskure ba, muna cikin watan Zulqa'da, kwana ɗaya ne 13 ko huɗu, uku. Hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na da shekara 1446. Wannan da nake muku bayani lissafi kenan na Ahlus sunna wal jama'a ƙarƙashin jagorancin Hajj Umar Imam, wanda yake muna da wato muna da wani office na musamman, ko kuma mun buɗe wato wani ƙungiya na musamman ƙarƙashin wanga tafiya, shine wato kwamiti na Ahlus sunnati wal jama'a Hilal Committee.
Na'am.
Ku haddace Ahlus sunna wal jama'a Hilal Committee. Kun gane? Ahlus sunna wal jama'a mai Hilal Committee. Yana da kyau Facebook page ku da kuke nan, kun gane, ku ta zana wa Ahlus sunna wal jama'a, shi ya kamata ku ta tallata, ba wani shirme ba. Ya kamata in kana da wani Facebook page ka ɗauki kana tallata sunna. Wata ranar ran da baka mu nuna mu ce ga abin da ma ka faɗi. Kaga je ka tura wanka aje wata mai duwawu, ko ka je kana ta abin nan ka mutu kuma ana kunya abin nan. Ba gani ba. Ana iya wani da ya mutu sha kawo pejin sha ce shekarun jefa ga wani aya da ya zo ya bayani shi, kai kuma shan shiririta. Shaidan siyasa ya hau ya sauka, da an buɗe pejin ka 'yan siyasa zalla, gaddama zalla, kage kage zalla. Allah kiyaye.
Amin.
Ta sa ina roƙon ku wanga Ahlus sunna wal jama'a Hilal Committee na ku yi ƙoƙari kowa ya zana kan pejin shi Ahlus sunna wal jama'a Hilal Committee. Mun gane? Jagoran shine Sheikh Zakariya Ado. Abin da sa nake wanga magana nake karfafawa, ana son a ɗauki Hilal Committee na bid'an a rufe Ahlus sunna da shi. Kaka yadda ku bar abi kanku a buge wannan, ku gane? Ni in rubuta, kai ma ka rubuta, mu rusa su gaba ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka ka ɗaukaka sunna kan bid'a. Sai kuma ana son a yi amfani da Ahlus sunna a rusa sunna. To kai a yi amfani da Ahlus sunna a ɗaukaka ne, a ɗaukaka sunna. Shi yasa don Allah ina son ku taimaka wannan abin ya je nisa. Allah ya mafe ku albarka. To wannan shine lissafi na Ahlus sunnati wal jama'a Hilal Committee.
Amin.
A Ya yi daidai da miladiyar Annabi Isa 2025. Muna cikin watan Mai, yau Mai na da kwana ɗaya ɗaya 11. Ina jin alhazan Ghana sun fara tafiya ko? Alhazan Ghana sun fara tafiya, to Allah ya kai su lafiya. Allah ya sa su je lafiya, su yi haji lafiya, su dawo lafiya. Akwai waɗanda kuma sun karɓi visa gaba gefe-gefe da su, su ma Allah ya sa su je lafiya, su shiga lafiya, su yi lafiya, su dawo lafiya. Ba wai she ka ji ka bi Hilal Committee, ka bi Ahlus Sunna, ko kuma ka bi sunan shi Hajj Committee Ghana sannan haji zai. In ka bi su alhamdulillah ba laifi, ko baka bi su ba Allah ya karɓi haji. Ba su ke karɓan haji ba. Ku tambaye su da ba su zamanin manzo Allah wane ne Hajj board?
Na'am, hujja.
Tambaye ku tambaye su Hajj board da ba ku zamanin manzo Allah wane ne Hajj board? Sannan wane ne kuma chairman Hajj board zamanin manzo Allah? An karɓi haji ko ba karɓi ba? Shi ka ga wani ma na kuwa kan batu hajji, in ka duba shi musulunci shi ma is questionable. Ana ta yana nuna kishi batun haji, amma bai taba nuna kishi batun Allah ba. Dan ba komai sa ke tawon gaba saboda kuɗi. Inda ba kuɗi shi ba ruwansu ba. Ko rarrafe za ku yi ba ruwansu, amma kuɗi kuɗi lajo lajo. Shi samu nan ga Darul Hadis matsayin mu shine in ka bi Hajj committee ka ce Allah sa albarka. Kuma mu muna ganin ma mafi yawa shi yafi don da ka fi samun sauƙi. Amma ka ga baka iyawa, visa nan zaka karɓi ka bi, kuma inda zaka bi ka shiga wurin da za su shigo kowa airport zai. To ban ga wai wai yan baya ba ta ina ne ba kowa wai bango, akwai bangon da ake tumani talaka ga talauci ga maganar banza.
Na rantsi da Allah.
Wallahi kaga mutum shine talaka wai kuma yan bango, kuma ko Accra bai taba zuwa ba. To da waɗanda za su bi Hajj board da waɗanda kuma za su ɗauki visa su shiga, muna roƙon Allah ya sa kowa ya shiga lafiya, ya yi lafiya, ya komo lafiya. Ya Allah kan sa kada ka sa su samu kunci. Ya Allah kada ka sa su shiga cikin damuwa. Ya Allah kaka sa a kama wani bai iya yayi haji ba. Ya Allah duk wanda sa shi yayi haji ka ba shi dama yayi haji, ko an gan shi ya samu ne. Mun gane su shiga lafiya, amma dai ba sauƙi ba ne shekaran ka, ya kamata mu gaya muku
Sise.
ba sauƙi ba ne. Amma ka ce kalla inna ma iya rabbi
Allahu Akbar.
hasbi Allahu.
Ni'mal wakil.
Inda an buɗe ma Annabi Isa, Annabi Musa teku ya wuce, to sallake maka ai shine mafi sauƙi ko? Kai da ka ta hasbi Allah wa ni'mal wakil, ya hayyu ya qayyum, ka ta karanta addu'o'in ga Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd, la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak, al-mannan badi'us samawati wal ard, ko kuma ka ce ya badi'as samawati wal ard dhul jalali wal ikram, ko kuma ya dhal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum. Ka shuk Allah ya ce ismullahi al-a'zam alladhi idha du'iya bihi ajaba wa idha su'ila bihi ne a'ta. Manzo Allah ce sunayen Allah masu girma wanda in an kira Allah da shi wallahi sai ya ansa kira. Wa idha su'ila bihi, in ka ɗauki sunayen da ka kira Allah wallahi shi Allah ya baka. Yasa duk wanda zai wuce, in ka kai Jidda zaka wuce, in ka fito Riyadh ne, ka fito Qasim ne, ka fito RR, ka fito Skaska, duk inda ka fito zaka shiga Makka da ka gan su nomala shi ka ta addu'a. Ya badi as-samawati wal ard, ya dhal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum, hasbi Allah wa ni'mal wakil, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kaga an ce motar ku zai wuce.
Allahu Akbar.
Ce Allah ba wurin kowa na zo ba, Annabi Ibrahim yayi kira ni ma na ansa. Ga wayansu da su hana ni, ya Allah ka makantar da su, waj'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Amma in ka sa laya to muna roƙo Allah sa a kama ka. In ka sha rubutu Allah sa ka yi zawo. Kaka kan ka tashi an kare haji.
Allahu Akbar.
Amma wanga shine addu'o'i da suka tabbata cikin sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin da manzo Allah ma za shi Makka ana nema a sare shi, Allah ya sauko masa da suratu Yasin ko har Allah ya ce وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Allahu Akbar.
Yasa mu ba mu da abin da za mu yi ne sai addu'a. Muna addu'a su Hajj committee Allah ya ba su dama a yi hajjin da ba taɓa yi ba. Domin mafiya suna samun matsaloli. To muna roƙon Allah kada a samu matsala shekarar nan, a yi irin wanda ba taɓa yi ba. Sannan waɗanda kuma da su je da kansu, tun dama ana wannan tafiyar, iyayenmu na kiransa jirgin yawo. Duk wanda ya wuce shekara 50 nan ya san jirgin yawo. Da wani bai bin Hajj board, yana bin jirgin yawo. Jirgin yawo shine Ethiopia, Egypt. Wato zaka an iyayenmu na kiran shi jirgin yawo domin ya je ya yi transit Egypt, ya yi transit Egypt, sannan ya je Jidda ya sauke ka Madina. Wato sunan shi ne jirgin yawo. Amma in ka ɗauki na Hajj committee daga kuma daga Accra she ina she Madina, wato shi bai yawo. Kaga iyaye kenan. To da ana yi, amma mutane da ba su waye da shi ba. Shi sa wanda zai bi jirgin yawo Allah ka kai shi lafiya. Wanda kuma zai bi na Hajj committee Allah ka kai shi lafiya. Ya Allah, yan Hajj committee ka ba su rabonsu, su kuma waɗannan su ma Allah ka ba su rabonsu. Kada wai suna addu'a kama wani, ba kama kowa. Insha Allah ba a kama kowa, ko an kama an sake. Duk wanda za shi kuma muna roko Allah ya baka dama ka tafi, Allah ya baku iko ka tafi. Haji Allah bai sa kowa ya sa wani bariya ba, ba wanda Allah ya sa ya sa bariya. Abinda Allah ya ce walillahi ala nasi hijjul baiti tabe man istata'a ilayhi sabila. Ba wani bariya, ba wanda Allah ya sa haji hannun shi, ba wanda Allah ya sa ne haji hannun shi. Shi sa in kun zo ku taimaka Allah ya ba ku iko ku yi. Wanda kuma ya ce ban bin ku ga yadda zan yi shiga, kai ma Allah ya saka shiga lafiya. Ka je lafiya ka dawo mai lafiya.
Amin.
A bayan Allah babu shakka a wannan shi kenan muna roƙon Ubangiji Allah ya hajjin lafiya, a kare lafiya kuma a dawo lafiya. Ina jin an sauke al'amari sosai. Saudiya kuma Allah mata albarka, Allah ya kiyaye ta. Ubangiji Allah ya tsare ta da munafuncin munafukai, ya tsare ta da makircin makirai, ya tsare ta da hasadan masu hasada. A samu dangana fa kuma shi yana hasadan Saudiya, ka san dan wahala kenan. A samu wani dan Najeriya wani kauyen Katsina Funtuwa, ko kuma wani dan Argungu, ko wani yana wani kauyen Kano, wai yana maganganun banza kan Saudiya. Kai kanka ka san in Allah ya jarabce ka da wahala, kai dan wahala ne. Shi sa Allah ya kiyaye mu da hasada. Saudiya na gaba yayi gaba, na baya sai labari. Duniya su yi gaba, lahira ma su yi gaba.
Dole.
Su Allah ya ba su ba annabin da ba irin wannan ba annabin irinsa. Kuma Allah ya ce inna anzalnahu Qur'anan Arabiyya.
Dole.
Qur'ani ko larabci ne,
Allahu Akbar.
ba barbaranci ba ne, ba hullanci ba ne, ba kasananci ba ne, larabci.
Sama.
Shi ma ce ma Allah me yasa?
Dole. Eh.
Shi san Allah ya ma wani ni'ima, kai dai kurun kai addu'a Allah ya sa albarka. Kana gama addu'a she kai ma Allah ya aiko maka naka ni'ima. Mun gane? Sai sa Allah ya sa mu gane. A bayan Allah babu shakka har ila yau muna tare da suran nan tamu, suratul Nahl ko? Muna mun kai kansu, mun kai kan aya number 17, 18, 19 ko?
Sise.
To na farko ikhlasi muke roƙon Allah. Sa'annan nabi muna roƙon Allah tabbatuwa akan sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya nuna muna gaskiya ya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna muna karya ya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Har ila yau Ubangiji Allah na bayyana muna bambanci tsakanin shi da waɗanda ake hada shi da su. An ɗauki waɗansu an kai su matsayin Allah, to tun wancan sati Allah na kace-kace da su. Bi ma'ana za a rena ka, ya kace to za a fi da reni. An kai gumaka aka kai su matsayin Allah, aka ɗauki shehannai mutane aka kai su matsayin Allah, kai wa'ansu sun kai annabawa da manzanni matsayin Allah. Sai Allah ya ce to zan nuna muku bambanci ni da su, ni da su ba dai ba ne.
Summa.
Kun gane? Ba wani mai daraja cikin annabawa da darajar shi ya kai matsayin Allah, ba shi, ba shi wallahi har manzon Allah.
Ba halittan da Allah ya yi wanda ke girman halittan ya kai a hada shi da Allah ba shi a gwada ne. Don Allah in an manzo Allah bai kai ya zama Allah ba, kwanda ya saura kuma. To shine Ubangiji Allah subhanahu wataala ya fara raga-raga da su cikin aya suratul Nahl. Ubangiji Allah na gaya muna afaman yakhluqu kaman la yakhluqu afala tadhakkarun wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna Allaha laghafurur rahim wallahu ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun. Sannan ce wallazina tad'una min dunillahi qira'a wallazina yad'una min dunillahi la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun amwatun ghayru ahya' wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Ya kai Allah ya gagara ku kabara mai kuma. Ya ɗauki siffofi uku ya karya su da shi. Siffofi nawa? Uku. Ce sama Umar na karanta kai ma ja mu je. Wallazina
أعوذ بالله
yau ba Malam Abdullatif ya je raba gado.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Wani ya mutu ya je raba gado.
بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون.
Allahu akbar. Malam Musa ja mu je me Allah ya ce?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitanir rajim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
والذين يدعون من دون الله
Ba inda Ubangiji Allah ya ce afaman yakhluqu kaman la yakhluqu afala tadhakkarun. Yace da wanda ke halitta da wanda kuma bai taba halitta ko bai halitta sun yi ɗaya. An ya ce masu duka Allah. Yace afala tadhakkarun, ba ku tunani. Abalagha bikumul jahlu wad-dalal wal bid'u wal kufr. Shin jahilci da kafirci da jahilci da kafirci da shirka shin ya kai har ya hana ku tunani? Ba ku iya bambanta tsakanin mai halitta da wanda ke halitta. Yanzu wanda ke halitta da wanda bai halitta ɗaya ne, ɗaya ne. Da mijin ango da wanda ba mijin ango ba ne ɗaya ne wurin amarya.
Sam! Sise!
A dole sai ka muku misali. Don Allah yanzu na sa babban riga ko she wani kuma ya sa babban riga ko ba ka ba, she aka daura min amarya, aka ɗauki amarya aka bani ko yanzu an ce wato mu duka mun sa babban riga mata mu ne.
Na'am, ina. Ina. Ah, sama. Ah, bai. Ya shiga.
Ranar Lahadi an daura aure da mijin ango da wanda ba mijin ango ba ne duk dai da wurin amarya.
Eh.
Shi ne Allah ce ni mai halitta na yi daidai da wanda bai halitta. Ba ku da hankalin ji Allah.
Allahu Akbar.
Yanzu babanki shehunki limaminki nan na Accra ya yi daidai da Allah. Allah ce baki da hankali, baki yi tunani ki gani, baki da hankali, baki da hankali.
Sama.
Yanzu ana ce mai Imam ko? Yanzu da shi Imamu ana ce mai chief imam ko baka? Yanzu da shi da wanda ba chief imam ba ɗaya ne. To haka kai kuma kai da Allah ba ne ba ne.
Allahu Akbar.
Yanzu nan tambaye ku don Allah, da John Mahama da Dr. Mahmud Bawumia, wane ne president in Ghana? Yanzu an ya ce ma Bawumia president lafiya don an vote one ba vote one ba ko ba ka ba. Shi yasa haka kuma Allah da wanda ba Allah ba ba guda ba ne.
Sam. Allah saka da alheri.
Ana cewa mawanga dalilun aqliya, in baka fahimta shi a jawo ka kusa ko a kawo maka abin da kake ganewa shi ka ma gane ma na aya.
Ina. Ina.
Yanzu aka wani bai jin larabci ko to wanga ka gane, ka gane.
Dole.
Yanzu dan tambaye ki, da ke mai miji da wanda ba miji ba ɗaya ne? Ba dai ba ne.
Ke mai miji, mijinki shine zoninki ko ba ya iya je wurin wanda shi ba mijinta ba ne.
Dole. Ah.
Shi sa yadda ba ku yadda a shiga muku, Allah ce ni ma ban yadda a shiga mini. Sai Allah ce afaman yakhluqu kaman la yakhluq afala tadhakkarun. Har yanzu ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna Allaha laghafurur rahim. Sai ce wallahu ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun. Abinda kuke boyewa da abin da kuke bayyanawa daidai ne wurina. Bi ma'ana ni in an ɓoye kaman da ayi magana a ɓoye da ayi shi a bayyane daidai ne wurina. Alimul ghaibi wa shahada. Ni ban da wai yanzu haka na buɗe na cire murya ne magana an ji ko in na yi haka kuma an ji ko ba ji ba. Allah ya ce da boyewan da kuwan duk dai ne wurina. Kaka ranar tashi alkiyama ku sani na yi maku dukan ku hisabi. Sannan Allah ya ci gaba da cewa wallazina yad'una min dunillah la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Allahu akbar. To yau nan karatu mu za ta tashi. Allah ce wallazina yad'una min dunillah, wanda suke yad'una suke bauta musu, bi ma'ana suke bautar su koma bayan Allah. Yad'una ay ya'buduna min dunillah, wanda suke kira koma bayan Allah, wanda suke bauta musu koma bayan Allah. Domin haka suke yi in the name of Jesus. Yesu ko ba ka ba? In yayi ya kare shi ya ce Yesu, muna iya ma yanzu ma ka ji da play wani girgiza sai Jesus Jesus har yanzu. Wallahi ana yin tabulan nan mun taba fitowa Abuja da mu zo Accra, play ya dan wani sauka guda normal, in ya sauka biyu ba normal ba ne. Kun san sauka haka, eh haka za shi kasa kenan, eh za shi kasa kenan, kaka hauka ji. Wallan ya ce yayi nace kai hau. Sai Ubangiji Allah ce wallazina yad'una min dunillah, wanda suke kira koma bayan Allah, wanda suke bauta koma bayan, domin kiran sunan bauta ne. In ka ce maimakon ka ce Allah sai ka ce Jesus, ka kira Jesus matsayin Allah, ka bautata ma Jesus koma bayan Allah. Maimakon ka ce Allah ka ce ya Rasulallah, ka bautata ma manzo Allah koma bayan wa Allah. Maimakon ka ce ya Allah she ka ce ya Lata, ya Uzza, ya Hubal, kamar ranar yaƙin Badar. Allahu akbar. Allah ce yawmal furqani yawmal taqal jam'an. Ga su manzan Allah su 300, ga waɗannan arnan kuma su ma 1016. Manzan Allah da arnan ke zuwa suna ya Hubal, suna kiran Hubal, ga shi nan muna zuwa, Hubal a taimaka muna, Lata a taimaka muna. Su manzan Allah kuma suna Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Ana arin gama yan Allahu akbar suka rinjayi yan Lata da Uzza da Hubal.
Allahu Akbar.
Suna Hubal, Lata da Uzza, wayannan kuma na ya Allah. Kisa ba kiran kowa she me? She Allah. To wayanda ake kira koma bayan Allah nan, kamar nan ga cikin wato littafin da ake kira shi wanga, astaghfirullah, littafin sun ga littafin Tijaniya ga ba Jawahirul Ma'ani ba, shi gudan Al-Durratul Kharida ciki ne ya ce idza massaka az-zamanu yawman bi dhaymihi fanadi ayati jani. In musiba ta sauko maka kaka kira kowa, ce ya Tijani. To kaga daga nan na wallazina yad'una min dunillah, an kira Tijani koma bayan Allah. To shine Allah ke bayani na ga ya ce wallazina yad'una min dunillah, waɗanda suke bautar su koma bayan Allah, waɗanda suke kiran su koma bayan Allah. Shi Allah ya ɗauki siffofi guda uku ya rarraga su, ya gwada musu, ya ɗauko me siffa guda uku ya bar aka gane su ba kowa ba ne. Yasa za mu je kan siffa na farko, mu je siffa na biyu, sannan mu je na nawa, na uku. Mu je mu gani na me na farko.
لا يخلقون شيئا.
Allah ce wallazina yad'una min dunillah, shace la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Sifar farko kenan, la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Allah ce wayanda suke kira koma bayan Allah, Allata da Uzza da Hubal, shi Allah ce ku duba ku gani, la yakhluquna shay'an, ba sa halittan komai, ba su taba halittan komai ba. Sai Allah ce ku ji ku gani, wa hum yukhlaqun, sunnan ma ana halittan su ne. Lata da Uzza da Hubal da wannan gumakan nafa, shadda su Abu Jahal da manyan Larabawa suka je kasuwa suka sawo itace, suka sassake itacen nan, sannan suka yi Allah. Suka raki duwatsu suka yi Allah, a kundin riki da bino mai yi Allah.
Shi ne Allah ce wayanda suke bautan nafa ga Lata da Uzza da Hubal da su Manatan nafa, la yakhluquna shay'an, ba sa halittan komi ba, na ba su taba halitta ma ballanta nasu yi ma, kuma gaban ma ba za su yi ba.
Samma.
Shi Allah ce ku ji mamaki fa, wa hum yukhlaqun, allolin ma yin su ake yi. Ko dai turu ba ana yi su ba ne? Dan Allah turu ba ana yin shi ba ne? To don Allah ya wanda za a yi kuma ya koma ya zama Allah? Hankali na ɗauka. Shi yasa nake ga muku ba wanda bai da hankali kamar mushriki.
Na'am.
Ba wanda bai da hankali kamar me?
Mushriki.
Shi yasa Annabi Ibrahim ya ce afata'buduna ma tanhitun, ya ce subhanallah, abin da ku da kanku kuke yi kuke bautata mawa. Shi yasa ba babban riga ke gwada kana da hankali ba. Ba wai don ku ne manyan gari yake sa kuna, ana iya babban gari sarki amma ba hankali.
Samma.
Domin abin da sa na ce muku sarki babban gari ba hankali, Namrudu sarki ne, baban Annabi Ibrahim dattijo ne, ga manya fa, amma suka je suka yi turarraki, suka je kuma suna bautan turarraki. To shine Annabi Ibrahim ke tambayar su, ta'buduna ma tanhitun, ya ce baba da sarki, yanzu ta'buduna kuna bauta ma tanhitun, abin da ku da kanku kuka yi, ya kai abu ya zama ka Allah ya yi. Nan ma in yaron ka zai yi ka kace kai ni na haife ka ba kai ka haife ni ba. A ba muna kanan ba. Shace duba ka sani wallahi ni na haife ka fa ba kai ne. To ta yanzu ba ya za wayi gari abin da ku kuka bautata, abin da ku kuka halici, shin ku mai da wannan abin Allah. Shi Allah ce wallahu khalaqakum wama ta'malun, da ku da abin da kuke aikatawa halitta wane ne?
وما تعمل.
Allah. To shine Ubangiji Allah ya rarraga su ya ce wallazina yad'una min dunillahi la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Wanda suke bauta musu koma bayan Allah, ko wanda suke kiran su koma bayan Allah, la yakhluquna shay'an, ba sa halittan komi, wa hum yukhlaqun, su asali ma ana halittar su. Wani ya ce eh ai ya sunan shi wayannan turarraki kenan ko? To zan tambaye ku, Annabi Isa an halice shi ne ko dai ya halici kanshi ne ko an halice shi ne? Annabi Isa na halitta wani abu ne? Akwai wani Shehu da ke halitta? Dukansu halittan wane ne? Allah ce wanda kuke mai da su allolin nan la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun, sunnan ma an halice su ne. Shi yasa bai Allah in ku yi wannan duwatsun nan da turarraki da gumakan nan, sannan wayanda kuke bautatawa koma bayan Allah, ire-ire ma halittu masu daraja irin annabawa kamar Annabi Isa, don Allah ya halicci kanshi ne ko an yi shi ne? Ba Allah ya halicce shi ba, an halicce shi ne ko ba? Sannan waɗanda kuma irin mutane da aka mai da su alloli koma bayan Allah, wayannan mutanen nan sun yi kansu ne ko an yi su ne? Shehu Ibrahim an halicce shi ne ko ya halicci kanshi? Shehu Tijjani an halicce shi ne ko an halicce shi ne ko ya halicci kanshi ne? Allah ce an halicce su ne. In an gan shi an ga Allah, ba halitta Allah ba ne. Ya taba wani abu cikin kasan Ghana ga? Lan yakhluqu dhubaban innal ladhina ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la.
ضرب مثل
Allah ce ya ayyuhan nasu, ya kunta tara mutane, duriba mathal, an shiba misali, fastami'u la, ku kawo hankali ku kuji. Sai ce me? Innal ladhina tad'una min dunillah lan yakhluqu dhubaba, wanda kuke bauta koma bayan annana lan abadan yakhluqu dhubaba, ba su iya halittan kuda.
تدعون من دون لن يخلق.
An gan shi an ga Allah bai iya halittan kuda. Wallahi kuda ya mai yawa, fuka-fukin kuda bai yawa, ya iya.
Sam.
Kun san akwai pestin da mai yawan shi ke wanke akwai da shigo ko wannan bai yi. Shaidan China ya yi ne, ko dan China ya yi, ko nose mask. A'a, shari'a abin ka yasa Allah ce lan yakhluqu dhubaba, ba su iya halittan kuda, walau ijtama'u la, ko kuma a'a su taru su yi meeting su yi irin halittan Allah, kuda ba su yawa. Shehu Tijjani Ibnu Arabi ya zo, ko Shehu Tijani ya karu da Shehu Ibrahim a ce ku yi kuda ba su iyawa. Lata da Uzza da Hubal su hadu a ce su yi kuda ba su iyawa. In an gan shi an ga Allah bai iyawa. Insha Allah ce wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min da'fa at-talib wal matlub. To daga nan ne Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yake siffata su da wanga siffa. Dalili ko shine ya ce ya ni mai halitta zan hada ni da wanda bai halitta? Ga siffa na farko, la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Siffa na biyu, malam.
أموات غير أحياء.
Allah ce amwatun ghairu ahya. Allahu akbar. Lamma nazalat hadhihi al-aya, lokacin da ayan ta sauko, Ubangiji Allah na magana da Qurayshawa ne. Shi yasa yana ishara ne da abin da Qurayshawa suke bauta. Shi yasa wannan lokacin da me suke bauta? Lata da Uzza da Hubal. Shi Allah ce amwatun ghairu ahya. Amwatun ay haula'i al-ma'buduna min dunillah hum amwatun la athara lil hayati fihim. Yace waɗanda suke bautatawa koma bayan Allah nan, ga Lata saye, ga Hubal saye, ga Manata saye. Shi Allah ya ce kagan sunan amwat, matattu ne, dead bodies ne. La athara li aya, ba rayuwa cikin su. Turuna sai yana tafiya, yana magana, yana ci, yana sha. Kai Allah ce watarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun. Amma ido mai kyau, kaga ido manya manya. Eh haka Allah ce ka gan shi, tarahum, ka gansu, yanzuruna ilayka, yana kallon ka, wa hum la yubsirun, bai gani.
Allahu Akbar.
Wallahi Qur'ani daga Allah ne. Wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum kasan in aka yi wani statue yana saye, shega mai ido, shega ga kamar ya kare shi.
لا يبصرون.
In kaga kuka gama ido, shega kamar kuna kallon juna. In kai haka kaga sin yana kallon ka, in kai kamar yana kallon ka. Allah ya ce bai gani, karya ne, ido ne amma bai gani. Akwai waɗansu kuma, Allahu akbar, kana so ka ga irin wata rahu yanzuruna ilayka wa hum la yusirun. Akwai wani yayi kwana bai rufe ido, ana ce mai kwanan zomo. In yayi kwana bai me bai rufe ido, shi saka ka gan shi yana haka, shi maka kamar yana ganin ka. Wani barawo ne aka yi kan tudu nan ga kuma shi kan tudu akwai wani gida da yayan na cikin wannan gidan ne. To shi aka zo a yi sata gidan. To shi tsohon gidan na irin mai kwanan zomo ne, kun gane? Shi ya yi kwana amma idon shi na bai rufuwa. To shi ne ya buɗe ido, yana kwance ya buɗe ido haka. To shi barawo ya zai ɗauki TV shi, irin babban TV nan da irin mai doron nan ne. To ya ɗauki TV ya fita da shi, shi ya komo zai ɗauki video. To da ya koma zai ɗauki video, shi ga soho kuma zai sake kwana, shi ya juyo haka, shi haka yana kallon shi. Ya hana kallon shi, shi ya ajiye, shi barawon ya ajiye, ya ce baba ya hankuri. Baba kuma ya kwana yana baba ya hankuri, baban na kallon shi, baba ya har abu aka kama shi. Sannan aka tada baba, baba tashi kwana. Wata amma shi mai kwanan zomo ne. Wata rahum yanzuruna ilayka wa hum la yusirun. Masu kwanan zomo ke kaga ya da kaga ya yana kallon ka. Sannan wani kuma hawaii ne, mun gane ko? Kaga yana kallon ka, ba kai ba ne ce yake kallo. Yasa irin sunan kace doke ka video, kai wasa ya doki itace ba ka. Wani ya taba ba hawaii kamera ya doke shi, sai ya kusa da itace, sai ya doki icen ya bar shi. Ce sa ba lalle ne kana da ido kana gani ba, ido daban gani daban. Wani idon shi ya fi naka kyau amma Allah bai sa mai gani ba. To wa'anda an musu ido amma ba su ne. Ga Lata da Uzza da Hubal, kamar Shehu Ibrahim yanzu aka kaga ga idon shi cikin ai babban fit, ai babban fato. Wata ta taba ganin shi tace to don san za yi zaɓe Najeriya, shi aka manna fatotin su Shagari da wane ne aka mamma shi ma Shehu Ibrahim aka manna shi. Shi wata tace to wanga shi wani party ne. In ta ga idon shi ya fi na su duka biyu, ya fi su faɗi da komi, kuma yana kallo. Aka ce fatin Tijaniya ke. Ya ce o to su kuma daga wani jiha. Ya ce jihar Senegal, constituency Kaulaha, MP su kenan.
MP su kenan. To shine Allah ya ce, kaga ba ana tafsiri su suna so ta cewa mutanen Makka kawai sun mutu kur su futa war mu yi da wanda suke rayu nan, ko ba haka ba? Aha. To shine Allah subhanahu wataala ya ce amwatun ghairu ahya. Amwat ay alladhina ta'buduna min dunillah, wanda kake bautatawa koma bayan Allah na, amwatun matattu ne, la athara lil hayati fihim fahum la yasma'un wala yubsirun wala yughnuna an 'abidihim shay'a. Ba su gani, ba su ji, kai kuma da kake bautan su ba su kulla maka komai, ba su kulla maka komai. Amwatun. Shi Allah ya kara, maluma suka ce ghairu ahya ji abihi li ta'kidi mautihim. Da Allah ya ce amwat da ya isa, shi Allah ya ce ghairu ahya, ba rayuwa. An tuwaina sauri na ya taba tafiya, iroko bai taba tafiya ba, ba su tafiya, wayannan turarrakin duka ba su tafiya. Allah ce ghairu ahya, ba rayuwa. Shi Allah wato mamakin da ke mamakin shi ne, ya zaka bautata ma abin da kai ka yi shi bai da ma rayuwa, sannan kuma matacce ne, kuma babu rayuwa, matacce babu rayuwa, inda ka kafa shi 1000 years wuri yake sai ana ruwa kan shi, ana rana kan shi. Ka zo ka iske ga kuda, ga kazanta, ga akwai wani da wani ga muku ya yi turu ya ajiye gida, ina jin kamar Amr bin Jumuh kenan, ya yi wani babban turu ya ajiye gida, gumki. Ya je kasuwa, she je ya iske abincin da ya ajiye ma turun kare ya ci, da ya kare kuma ya mai boli ya yi kashi. Ya ce a'a Allah, a maka boli ba kai komi ba, a maka kashi ba kai komi ba, a ci abincinka ba kai komi ba, ta yaya kamar ni Amru za a bauta ta ma wannan? Ya ɗauke shi kakara zuwa. Kun gane? Wato ashe bauta ta mai ba me ba hankali. Shi sa Ibrahim ya gaya ma da baban shi da dattawan, ya ce fas'aluhum in kanu yantiqun a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Suka ce Ibrahim gashi an kakkarya allolinmu, an fasa kai, an fasa kafa, an faffasa su, an yi raga-raga da su. Man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin. Wanda ya tura allolin mu ga ya faffasa kansu ga ya zalunce su. Sai aka ce ba kowa ba ne, Ibrahim ne. Domin shi ke wazi yana cewa kama ba su da amfani, ba su da amfani. Shi aka kirawo shi, Ibrahim kai kai haka, kai ka bubuge su. Shi Annabi Ibrahim ya ce a bai ce ba ni na yi ba. Shi sa wurin ba da ansa you need to be very smart. Wa yayi? Shi yayi. Ka gane? To amma da aka tambaye shi
أنت
kai kai, kaga da ya ce ba ni ba ne. In ya ce ba ni ba ne, kuma shi wa shi ne shi yayi. She da aka ce a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim. Ibrahim kai kai haka, sai ce a bal fa'alahu kabiruhum hadha. Babban gashi yayi. Ya kowa ya faɗi, kai kai kana sai kai suspect ne.
Allahu Akbar.
Sai ce amma na san wanga bai magana, ko ya kuka da shi bai faɗi. Domin wanda ya sata an tafi kai kai sata bai faɗi. Sai ce tunda alloli ne suke duban ku garin gan ba ku da lafiya suke ba ku lafiya, in ba ruwa suke saukar da ruwa, in ana yunwa suke kawo abinci, suke komi, suke ba ku yara, suke komi, fas'aluhum, ku tambaye su.
Hujja. Allahu Akbar.
Amma in kanu yantiqun, amma na ce ku in dai suna magana, in dai su yi magana ku tambaye su. She sarki ya haka, she baban shi kuma ya haka, manya duka suka yi haka. She suka ce ya Ibrahim, ai kai ma yaron gari ne, nan aka haife ka, ka san ba su magana ai.
Laqad alimta ko ma haula'i yantiqun. Wannan ka sani ba su magana, ya kake cewa mu tambaye su ko ka san ba su magana? She ya ce afa ta'buduna ko min dunillah. Yace ya yanzu baba za ku bautata wa wani koma bayan Allah, ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum, wanda ba su amfanar da ku komai, kuma in cuti ba su, wala yanfa'ukum shay'an, ba su ya kawo amfani, sannan kuma ba su ya tunkune cuta. Sai suka yi shiru. Sai ya ce musu uffil lakum, uffil lakum, uffil lakum, tir, ba ku da hankali.
Sama.
Kuma Annabi Ibrahim an ce ba mai saukin lamari ya kai shi. Yanzu bai da usulubi kenan, ba usulubi. Shi ce afala ta'qilun, baba baka da hankali, sarki baka da hankali.
Allahu Akbar.
To shine Ubangiji Allah ke magana nan yake cewa suna bautata ma abubuwan da wannan abubuwan na amwatun matattu ne, ghairu ahya, ba rayuwa cikinsu. Shi malama suka ce ghairu ahya na ji biha li ta'kidi mautihim. Allah kaman kai magana ne ka ƙarfafa magana, ya ce da nace amwatun nan ghairu ahya ba rayuwa, akwai wani matacce ne ya rayu, kai maniyi ne da ko maniyi ka taba magana maniyi ya tafiya, wa ya taba ya sauko mani shi da mani suka fira.
Sama.
To sai lokacin da mani ya sauka akwai rayuwa ko ba rayuwa? To amma a wayi gari bayan kwana 40 40 40 cikin mahaifa, shi a wayi gari ya fara motsi ko? Shi Allah ya ce to wanga ma ba su motsi kamar da mani daga baya yake motsi. Akwai wani matacce zuwa gaba ya yi motsi mutum. Wato kusan ma nan ya gwada maka ma kai da kake bautan shi da ma kai kafi shi.
Na'am.
Kun gane? Kan ba ku gane. Kai da kaje kana bautan shi na, in ma za a auna mai amfani duniya kai kafi shi amfani. Shi yasa in da ce wani ya bautata ma wani, wa zai bautata ma wani? Yanzu kai turu, kai kai shi, wanda ka yi shi nan shi zai bautata maka ko kai zaka bautata mai? Domin waye mai wani abu, waye alfarma? Kai alfarma. Shi Allah ce amwatun ghairu ahya. Sifa na nawa kenan? Sifa na biyu. Sai Allah ya kuma ce me?
وما يشعرون أيان يبعثون.
Sifa na uku, manzan Allah subhanahu wa ta'ala ce wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Ubangiji Allah ce wa ma yash'uruna, matattu ne ba rarayu ba. Wa ma yash'uruna, sannan sifa na uku, ba su sani ba, ba su da sani ma, ayyana yub'athun, yaushe ma za a rayar da su. Bi ma'ana in ma an ce su alloli ne, in ka sa mutum aiki akwai ranar lissafi. In an sa ka aiki akwai ranar me? Lissafi. Yanzu da Allah halice mun ga ya samu ibadan ga, ba akwai ranar lissafi ba? Allah ya sani ko bai sani ba? In ka haya store ka ɗauki mutane aiki, ai kana da ranar lissafi ko baka san ranar lissafi ba? Wani bayan sati ɗaya, wani bayan wata guda, wani yana iya bayan shekara ko? Ya ce date kaza mun zo mu yi lissafi. Shi Allah ya ce wanda ma kuke ce musu alloli ko ma bayan ni Allah na, amwatun ghairu ahya wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Wayanda ma suke bautata musu ba su san yaushe ma za a tada su balantana hisabi ba. Shi bai san komi ba ma, bai san komi ba. Amma ni Allah subhanahu wa ta'ala na san ran da zan tada al'umma duka in musu lissafi dai bayan ɗaya.
Na'am.
Ni Allah na sani. Wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Tafsir min at-tafasir wa tafsir yaqul amwatun ghayru ahya. Batattu ne su waye matattu? Ai bi ma'ana masu bautan wannan gumakan. Me yasa Allah ya ce musu matattu? Kafiri duka matacce ne. Duk wanda bai san Allah ba, to bayan Allah wanda ya mutu ya fi shi amfani. In kana raye duniyan ga kana ɗaukan wani koma bayan Allah, in ji Allah ya ce a gaya maka amwatun mayyitun anta, kai matacce ne.
Na'am.
Kai matacce ne. Ba wai don kai shugaba ba ne ko kai dan wani jikan wani cikin akara kai kaza kana da kaza kuma shi kana da kaza gane kai kaza shi ke mai da kai raye. A'a, wanda ya san Allah shi raye yake nan. Ko da Allah ya baka duniya gaba ɗaya, kai kafiri ne, kai mushriki ne, Allah ce a gaya maka kai matacce ne. Aw man kana maitan ko fa ahyaynahu wa ja'alna lahu Nura Nura yamshi fi nas kama mathaluhu fi zulumat.
يمشي به في الظلمات.
Yasa kafiri duka menene? Matacce ne. Shi yasa zan gaya muku ya ku bayan Allah, Allah ya maida ku musulmai, Allah ya mutunta ku, ya maida ku Ahlus sunna, ya mutunta ku. Sai ka gana cewa dan zina ne, ai dan zina da ya san Allah ya fi dan Allah da bai san Allah ba. Eh, ba ruwan Allah, aha, kai dan wane ne? A'a, kai musulmi ne ko kai kafiri ne, ya kare. Da shi na shiga aljanna. Ba shiga aljanna da dan zina ko dan wuta, dan zina ko dan halal. Da shiga aljanna ne wane ne? Dan tauhidi.
Kawai.
Shi yasa a ce ma mutum wai dan zina, in ka ji wannan ce ma wani dan zina, amma yaron ya haddace Qur'ani, shi ko Fatiha bai yawo.
Sama.
Dan zina ya haddace Qur'ani, dan halal bai yi Fatiha. An yi ba yi ba kenan ko?
Wallahi.
An yi ba yi ba. Kuma bari in gaya muku, duk wanda kaga yana cewa dan zina, duk wanda kaga ya buɗe baki yana aibata mutane dan zina, ku bincika shi, dan iska ne.
Oh.
Wallahi mutumin kirki bai wanga magana. Wanda suke buɗe baki suna cewa wani dan zina ne, wani dan zina ne, wani kaza ne, wallahi dan iska ne. In kana yi kai ma dan iska ne.
Na'am.
Sannan kuma ku koma ku duba cikin tarihi ko kuma cikin wayannan abubuwan da ake kawo nan, wanda suke ce ma mutane dan zina, ku je ku duba in ma mushriki ne, dan bid'a ne ko dan darika.
Eh.
Ba wani dan ahli sunna da ke ana wazi ya ce wani dan zina ne, a'a. Kullum ana bayani ne Allah manzon Allah, Allah manzon Allah. Su da yake ba hujja, mun ji ma dan zina don shi ne.
Wallahi.
Dan zina amma ya fi limamin Tijani. Dan zina ya haddace Qur'ani, limamin Tijani bai haddace Qur'ani ba.
Sama.
To kaga daga nan dan zina ya fi limamin wa? Dan darika.
Tijaniya. Allahu Akbar.
Ya kai dan alin za ka yi sake har dan zina ya haddace Qur'ani?
Eh.
Ya shiga. Wallahi.
Ya shiga.
Dan alin kai sake dan zina yayi ya haddace Qur'ani, ya je jami'a yayi karatu ya komo yayi fassara kana sai kayan.
Ya dace Qur'ani. Allahu Akbar.
An yi ba yi ba kenan.
Wallahi.
To shi yasa wani batun dan zina wani mene duk shirme ne. Amma dan zina ya ba yayi ku ya zo ya ce maka ga wani 100 million ka karɓi.
Da gudu.
Ce ban karɓa, kai dan zina ne.
Sise.
Kun ga inda ba su da hankali ko?
Eh.
Kai bari man yayi kuɗi she an bari ya zama da halan dole. Amma da ya fara jan ayoyi da Qur'ani she ga gana cewa wai dan zina, kamar Dr. Idris, wai Tahir Bauchi na ce mai dan zina. Kai babban mutum ga in wani yayi magana ga kai babban mutum, kai wanga magana. Babban mutum cikin Najeriya ka buɗe baki kana ce wani dan zina, kun ga mu kiyama.
Insha Allah.
Ai ya tafi ko?
Eh.
Kai ma kun gamu. Kun gamu, Allah ya tambaye ka dan zina ne ya aka yi na ka gani. Ya yi bayani da ikon Allah.
Dole. Wallahi.
Wallahi Tahir Bauchi wai Dr. Idris dan zina ne. Yara kuma suka ta faɗi. Dalilin da yasa Dr. Idris ya sa mai rasul jarima kenan, dan ya ce tun da shi ya faɗi ko kowa ya fara, wa ya fara, wa mugun magana ne ko ba ka ba? Wato ba zallan Dr. Idris ku ya tumanci bo, ya tumanci baban Dr. Idris da umman Dr. Idris da Dr. Idris. Shi sa mutane ukun ga da shi Sheikh Tahir Bauchi, Allah ya kawo su kiyama. Wa nad'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a.
Allahu Akbar.
Ba ruwan Allah wa kai ne shugaban dariƙa ya tambaye ka gwada min inda baban shi yayi zina ka haife shi.
Eh.
Na san dokta kuma na wurin.
Dole.
Na san bai yafewa.
Ah, wallahi sama. Wallahi.
Bai yafe.
Maraba.
Bai yafe. A bai ko mu ba mu yadda ya yafe.
Sama. Wallahi.
To rana ana neman lada shiga aljanna.
Eh.
Ka san wanga kuma rasul jarima ba lada.
Sama. Wallahi.
Shi yasa sha nemo laifi ayi ne a dora. Wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma athqalihim.
Allahu Akbar.
Kuka ce da mutane yan zina.
Eh.
Ya faɗi ya mutu bai roke shi gafara ba. Har yanzu kuma ya mutu ma suna faɗi. Duk wanda ya faɗi ana dokan lada ana kai ma Dr. Idris har ranar tashin kiyama. Shi yasa wani zagin nan ku bar amuna yana sauke muna nauyi ne. Yana sauke muna nauyi. Amma ka zo kana ta surutu wanda ka yana ta maka wani maganganu, wallahi zagin bai dami, jin daɗi ma yake yi. In ka ga wannan maka magana wallahi an ce Sheikh Tawfiq kaza ba komai ke so ba, yana son ya biye dabara ne hana ka wazi. Ba wanda ke ban haushi kamar wanda ke yi da roki wani soyayya wasu ya maka wazi kuma ka bar wazi. Wallahi ni sun fi ban haushi da yan dariƙa. Kaka an zage ni ka ga na kuka. A'a don Allah ka taba ganin na kuka? Na zo na ce maka Yau ka ga abin da aka mi, na zo na faɗi maka.
Ah.
To me yasa za ka min magana?
Wallahi.
Wani ma ban taba ci na koshi kamar wannan ranar ba.
Dole.
Wani ne an zage ka baka ji ba, yana so ya zage ka, shi zo zai koma ka fira, an bari ma buga maka ka ji. Wato har ka doki audio, ka doki phone, ka sai phone, har ka sai data, har ka kalli, har ka record, ka ji daɗi. Allah kiyaye da irin ga mutane. Allah kiyaye. To shine Ubangiji Allah ke gaya muna amwatun ghairu ahya, bi ma'ana masu bautata ma wani koma bayan Allah, kafirai matattu ne. Ghairu ahya wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Wayannan kafiran ba su san yaushe ma za rayar da su ba. Ayyana zarfu zamanin mutadamminun bi ma'ana mata, wa ma yash'uruna ayyana ay mata yub'athun. Yaushe za a rayar da su, yaushe za a yi tashin kiyama? Manzo Allah ce ba su sani ma ba. Bari in gaya muku, cikin ilimin Allah tashin kiyama, sanin ranar tashin kankani ne cikin ilimin Allah. Amma kuma mafi girman halitta shine manzo Allah bai sani ba. Allah ya gagara ku kabara ma Allah. Ja mu je.
إلهكم إله واحد، فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون. لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون، إنه لا يحب المستكبرين.
To Allahu akbar. Allah ya ce afaman yakhluqu kaman la yakhluqu wa in ta'uddu wallahu ya'lamu wallazina yad'una amwatun ghayru ahya. Shi muka ce Allah mun wanga duka ba alloli ba ne, wane ne Allah?
إلهكم إله واحد.
Ay ilahukum ay al-khaliqu wahidun, al-ma'budu bihaqq wahidun, al-mustahiq lil ibada huwa Allah wahda.
Allahu Akbar.
Allah ce ilahukum, abin bautanku na gaskiya wanda ya cancanci a bautata. Sai muka ce Allah wa kenan? Yace mai halitta guda ɗaya, abin bauta guda ɗaya, wanda ya cancanci a kira shi, wanda za ku ce mai Allah, ya ce guda ɗaya. Wane ne? Yace ni Allah,
Jalla jalaluhu. Allahu Akbar.
ni Allah, ni kaɗai. Annabi Muhammad ba Allah ba ne, Annabi Isa ba Allah ba ne. Wayanda suka zo bayan su aka ɗauke su aka maida su alloli, irin su Lata da Uzza da Hubal, duk ba alloli ba ne. Ibrahimu Inyas, Tijjani, duk ba alloli ba ne. To Allah wane ne Allah? Ilahukum ilahun wahid, wanda ke nuna maka Allah, wanda ke maka bayani Allah. Allah ce ba Allah ba ne. Bai yiwa don wani na nuna wane ne ni ya zama ni. Ya ke jahila ki gane, nuna wani ya nuna maka Allah bai mai da kai Allah. Kaga an batar da ita, an batar da ita, har tana rantsuwa wallahi kin je gaban Allah ki wannan bayani. Addu'a muke Allah sa ta tuba. A haifi wata ta zama fisararra, ga girman kai, ga iya shege, ga kini bibi, ta yi ma kowa har ta yi ma Allah. To wallahi in baki tuba ba tun nan duniya Allah zai dasa miki bala'i. In kika yi ma mutane rashin kunya ki saya wurin, amma ki kai ki doki sohonki ki kai ma Allah, haki ransa da Allah kama tunda yana nuna da mutane Allah shi Allah ne. Mutane nawa mai ba su ga dace Qur'ani? Mutane nawa ya bar bai suka haddace Qur'ani? Abuna muna hafizan gaban shi, hafizan Qur'ani wanda ya lakana musu, ya ɗauko su tun daga birabbin nas har ya kai su, tun daga birabbin nas in ji iyayenmu har ya kai su alif lam mim.
To, hujja.
Abuna muna hafizai nawa ne ya bar su haddace Qur'ani?
To,
A gwada muna.
hujja.
To muna da yaran Ahlus sunna wal jama'a.
Yawa. Yawa.
Malam Musa gashi nan alaran mandarul hadis.
Allahu Akbar.
Wallahi yana da hafizai da suka haddace a Qur'ani hannu san bai karya ba sun wuce 20 zuwa 30.
Dole.
Dukkan su shi ya koyar da su Qur'ani suka haddace. Wana ciki? Wani a ciki ko? To daga hannunka mana. To ga wani nawa ya ce shi ma wurin Malam Musa ya haddace. To gashi ne mu muna da wani darul hadisi ya bar wani ya haddace maganan Allah. Kalamullah, ya haddace maganan Allah da Jibril ke saukowa. Malam Musa ya ɗauke shi harfan harfan, ayatan ayatan, suratan sura.
Allahu Akbar.
Harafi harafi, in bai iya alif bai ce ba a ba ne a ain ha, ya gama mai, ya bi shi sannu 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 sannu, sannan ya bashi aya aya, ya gama kuma ya bashi sura sura, ya mai muraja, ya haddace Qur'ani.
Dole.
To amma bai zama Allah ba. Wanda bai taba wanga wai shine Allah.
Allah ya isa.
Ka san ana neman wani iya shege she ka san gane ko?
Garin ba gaskiya.
Wallahi garinmu ba gaskiya. Eh, wanda ya faɗi wanga kalma yayi gaskiya. Yace garin ba gaskiya. Wallahi tallahi garin ba gaskiya. Garin ba gaskiya. Da wani almajirin shi cikin almajirai, shi ma gari ya waye dai zo iske almajirin ya zauna kan kujerar shi. An kare lafiya. She Imam ya ce, ya kace zauna kan kujera na? Ya ce don kullum nike nuna mu mutane kai ne liman, shi sa yau ni ma na zama. Ai da basawan shin nan dukan siyara su mai ko? A'a a'a, ya ton kai yanzu ma kana cikin da suke ma liman rashin kunya. In limamin ku wani bai iya kai kusa da shi, wato za ku doke shi ku kai shi kusa da Allah. Ina wanga maganar ne saboda na lura cikin Ghana ake yi. Mutane mu, maluman mu da ahli sunna suna son ayi kaman ba yi komi ba. Wallahi ai wani abu. In kan wanza zage mu, mun yadda zage mu, mun kai gaban Allah mu ce ga dalili yasa ka zage mu. Sai aka ce Allah wane ne? Waye isa a ce mai Allah? Shi Allah ya ce ilahukum ilahu wahid, uslubun mantiqiyyun Hakim. Ilahukum ilahu wahid, abin bautanku wanda ya cancanci a bautata mai, al-khaliq, mai halitta, alladhi yastahiqqu al-ibada, alladhi yastahiqqa la yu'bad ahad illa hu, wanda ya cancanci ba bautata ma kowa shewa sheshi. Wane ne ya ce ni Allah guda ɗaya ne, ba mu bi ba ne, ni kade ne. Ilahu wahid, ilahukum ilahu wahid. Allahnku abin bautanku ba manzon Allah ba ne, ba annabi Isa ba ne, ba mala'iku ba ne, ba Lata da Uzza da Manata ba ne, ba Shehu Tijani ba ne, ba Shehu Ibrahim ba ne. Ilahu wahid, Allah ne guda ɗaya. Yace dalili ko shine khalaqa as-samawati bighairi amadin tarawnaha wa alqa fil ardi rawasiya an tabida bikum wa batha fiha min kulli dabba wa anzalna minas samai ma'a فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. فتبارك الله أحسن الخالقين. فتبارك الله أحسن الخالقين. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما.
An bayyana ga duka akwai wanda ke yi banda Allah. Yace kan haka ya ce ilahukum ilahu wahid. Allahnku wanda in kun bautata mai za ku shiga gidan aljanna guda ne, sunan shi Allah.
Kawai. Na karɓa.
Hujja. Wanga wazi ga wai shi ke raba mutane. Wani ma ya je Najeriya wai ya je wazi, wai wazi akida ke rarraba mutane. Ka ji munafiki. Kai ka zo wazi kana so ka wai maluman Najeriya, wai maluman Najeriya suna kafirta mutane. A gwada muna malami babban Najeriya guda da ya ce wani kafiri na gwada mana. Wato ba da kowa ke ba, Malam Bakar Gumi. Su abin na Ismail Idris, su Malam Jafar, ba su ne manyan maluman ba. Wato da wani ya ce ni ba ruwana da wani sectarianism, ba ruwana da wani shi'a da ya kare in zai buɗe baki shi attack Ahlus sunna. Yasa muna son Najeriya su yi hankali da irin wannan maluman nan.
Eh.
Don maulidi duka suna zuwa.
Wallahi.
A gan shi wurin maulidi, ka gan shi wuri kaza, ka gan shi wuri kaza, ka gan shi wuri kaza. Sha ta koro maka labarai. Stories. Stories, kasas, kusas. Ta koro story, ana dariya story. Ga Qur'ani, ga hadisai. In ba ruwanka da Ahlus sunna, ja jiki kamar Ahlus sunna. Amma kaka zo cikin Ahlus sunna kana cutar sunna. Ya samu ire-ire wannan duka na mu buge su, ni na san kai huskan ka biyu ne. In ka zo nan ka san ka zo.
Wallahi.
Irin wannan nan duka mun taba kore su ma nan ya sun bar nan ba su wa'azi na. Mun sallama, mun sallame su. Ba mu son shegantaka.
Sam. Allah ba da lafiya.
Ina zuwa wurin Jews, ina zuwa wurin Christians, ina zuwa wurin kaza, ba damuwa. An ka je wurin Jews kana debate. In ka je Christians kana debate. Su ma an dari kan ka je wurin su kai me? Ka debate su mana.
Haka ne.
Yana maka kana kawai yana kake wawa ka murga waye muke zuwa waye. Tunda kana zuwa wurin Christians ka debate ko?
Na.
Kana zuwa wurin Jews ka debate ko? In ka je wurin Tijaniya me ya kamata ka yi?
Eh.
Amma sai kana kaji jamkalala. Sai sa samari ka kurutu da wannan. In kuna son ku san malamin da za ku saurari, ku bari ku gane matsayin shi wurin Allah da manzon Allah. Shi malami in ku ahli sunna ne kuna son ku saurari malami, ku ji bayanin akida sannan ku fara sauraron shi.
Na'am.
In ba ka in kuka bi shi sha an kai nisa sai ni ba ni ko ina ya yadda kai. Domin kai kana ko ina. Shi ya tafiya da kai ya je nisa sannan shi barka kan hanya. Shi barka kan hanya kun rudu da su. Shi sa a jarh wa ta'dil yana da muhimmanci ƙwarai cikin tafiya. A gane in an ce wane thiqa, wane dabtun, wane ne sayyi'ul hifz, wane ne rukunun min arkanil kadhib.
Dole.
Ahmad bin Hanbal yana zaune ana tambayar shi malamin ga wane ne ya ce kazzabun, wane ya ce wanga mubtadi'un. Aka tambaye shi wani fa ya ce wani rukunun min arkanil kadhib. Shi almajirin shi ya mike ya ce ya Imam ittaqillah la taktab. Yace Imam ya kake aibata mutane ka ji tsoron Allah. Yace hazi laysat ghiba, hazi nasiha. Yace wannan ba giba ba ne, duk wanda zai barna cikin addini nasiha ne, addini ne a bayyana shi. Shi yasa muke cewa Shehu Tijani ba ma'aiki ba ne, ba wakilin manzon Allah ba ne, ba giba ba ne, dole ai bayani. Shehu Ibrahim ya ce an bashi kun faye kun, she mu bayyana bai da wani kun faye kun. Kun faye kun na wane ne? Na Allah ne. Ya kamata gane wannan. Kun gane karatun? Sai sa Allah sa mu gane. Wane ne Allah? Ilahukum ilahu wahid. Wane ne Allah? Ilahukum ilahu wahid. To ku ji abin Allah zai faɗi. Na'am.
فالذين لا يؤمنون بالآخرة.
Kai Allah, kai kai kai. Da zai wani magana ma bai dace ba na bari. A ban ja.
Allah saka da
Na ja na samu matsala.
Sise Allah karɓa.
Da zan ce Allah kiyaye Allah, ai ba haka ne ko? Kuskure ne kai kuma kace in ja mu je. Allah ya gagara. Wato shi Ubangiji Allah subhanahu wataala shi ya ce fallazina la yu'minuna bil akhirah, ya ce abin bautan ku abin bauta guda ɗaya, kan haka ku bautata mai in kun zauna ku ta bayani na. Amma shi Allah ce fallazina la yu'minuna bil akhirah, kaga waɗanda ba su yi imani da Allah suwa kenan? Kafirai. Na'am.
قلوبهم منكرة.
Qulubuhum munkira, ay qulubuhum munkiratun lil haqq. In ana bayani na shi zuciyarsu ya shiga da kiyayya.
Ya cika da kiyya, suna damuwa, ya ake bayanin Allah, ya ake ta bayanin aqida, ya ake raba mutane, ya ake qulubuhum munkira. Ana bayani na, ana fama a tabbatar da ni kare ne Allah, zuciyarsu bai so. Bai so.
Sama.
In ji Allah kenan. Fallazina la yu'minuna bil akhirah, wanda ba su imani da ranan ƙarshe, wanda bai imani da ranan ƙarshe ba kafiri ne. Sai sa shaka ce fal kafiruna suna alladhina la yu'minuna bil akhirah. Domin yana daga cikin abin da ke tabbatar da imaninka an tu'mina billahi wa mala'ikati wa kutubi, sai wal yawmil akhir. Yasa in baka yi imani gobe an tashin kiyama ba, kai kafiri ne.
Na'am.
Yasa da Allah ce fallazina la yu'minuna bil akhirah ay fal kafirun. Wayannan kafiran nan la yu'minuna fil akhirah wa ma fiha min thawabin wa iqab. Sai muka ce Allah ya suke, sai ce me ku?
قلوبهم منكرة.
Ubangiji Allah ce qulubuhum munkira, zukatansu munkira, tana cike da kiyayya, munkiratun lil haqq, tana kin gaskiya. Wani gaskiya ne? Wane ne al haqq? Allah. Don Allah akwai gaskiya da kai Allah. Sai yana daga cikin sunayen Allah ne al haqqu. Al haqqu, ƙarshen gaskiya shine Allah. ومن أصدق من الله قيلا ومن أصدق من الله حديثا فالذين لا يؤمنون بالآخرة. Yace kaga wayanda ba su imani bil akhirah da ranar tashin alqiyama, qulubuhum munkira, zukatansu tana cike da kiyayyen gaskiya, ni'imomin da ne ga dukan su gani ba, halittan sama da kasa, bi mana munkiratu lil haqq. Ayu haqq, menene gaskiya? Kun tuna na muku bayani ko tun da aka fara suran nan. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين والأنعام خلقها. Ba Allah ya wanga duka ba. Insha Allah ce wanda ba su yi imani ba san wanga duka ba. Qulubuhum munkira, ba san nan duka.
منكرة.
In an ambace ni ba su so, ana bayanin Allah ba su so, ana bayanin tauhidi ba su so. Qulubuhum munkira, munkiratun an wahdaniyatillah. Ba su so ana bayanin aqida, ba su ana bayanin Allah. Wa ana bayanin Allah yana raba mutane, to mutane kasu rabu su mutu.
Wallahi.
Su mutu. Kowane wawa in yayi wayo, eh wallahi wazin akidar ne yana raba mutane. To mu duba abin da ya raba mutane cikin Kumashi. Mu duba abin da ya raba mutane cikin Kumashi koma bayan akida.
Na'am.
Siyasa ya raba mutane.
Eh.
NPP da NDC ya raba ko bai raba ba?
Ya raba.
Har ana mugun kiyayya.
Eh.
Kai duba, hatta kwata-kwata har sun raba mutane.
Yawa.
Nan ga akwai wani babanmu nan ya mutu, Allah ya fe mai.
Amin.
Yana kwatakwa, matan shi na has. Ana buga ball lokacin ba irin TV TV ga fau. Ta mai sakwara yana ci. She aka ci guda go, ka san cikin rediyon nan in an ce go yanzu kana son ka ji wane ne. She ba an kare na cewa eko me eko me eko me, wato has sun ci kenan.
Sise. Na'am.
She matan ta ce go, she doki sakwara ya kunna mata mari. Yanzu don Allah me ya raba su? Ball.
God, Kotokodas.
Kwata-kwata has. Kwata-kwata has. Suna fada har su kashe juna daga stadium.
Eh.
Akida ya kawo fada stadium nan.
Ah.
Kuma shi yanzu kabilan Musa ba sun rabu biyu.
To. Na'am.
Akida ya raba su ko ne sarauta? A'a, Musawa yanzu sarauta kuma shi sarauta biyu ne. Akan akwai sikawo sika, akwai nifawo nifa.
Haka ne.
Yanzu na muku bayani ga kuma shi ba sarautan zango.
Eh.
Lafiya akwai baba mutawakilu, akwai kuma oga. Shi ma yana can. Mun ga mu ne mutawakilu.
Allahu Akbar.
Shine akwai me, akwai 36, akwai 30. Allah zan tambaye ku, shi ya raba mutane yanzu wanga sunna, batun sunna ya raba kuma shi? Batun akida ne? Batun akida ne? Batun sarauta ne. Amma wai wallahi musamman muna zaune lafiya, akida ya zo yana raba, akida ya raba mu ba. Shi yasa in da ka yaki akida saboda wai akida ya raba mu, je wurin sarautar Musa ka fara yakan su, domin su ma sun rabu.
Na'am.
Sannan ka zo sarautar zango su ma ka fara, su ma sun rabu, ko ba ka ba? Sannan kuma babban abin da ya raba mu kasan Ghana ga NPP da NDC.
Eh.
Wallahi wani ya ci maka mutunci kamar bai taɓa sanin ka ba. Saboda me? Saboda wai kana NPP shi da NDC. Wani ya ci maka mutunci Kamar bai kan sanin ka ba, saboda wai dan shi yana me, dan shi yana NDC, kai kana me, kana NPP. A ci mutunci har a ci mutuncin babanni. Ko ba ku haka ne?
Yawa.
Ku ahli sunna ga duka kuna ciki. Kuna ciki yanzu aka kuyi mai ɗan waye ku kazafi wanda in ba ku tuba ba sha je kiyama ai bayani. Ka ce wani mashayin giya ne, wani kaza ne, wani kaza ne, kiyama kai bayani gaban Allah. Sai sa zan tambaye ku, akida zai raba wanga duka baki da dama ku rababbu ne. Kun tun rarrabu. Kuna gaba da juna, kuna fada da juna. Ba abin da ma ya zai hada muri guda she me, she Allah da manzon Allah.
Allahu Akbar.
Sannan kabilanci ya rarraba ku.
Yawa.
Kaga kwatakwali kwatakwali, bari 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 bari, busanga busanga, kowa yayi group group. Akwai ai ya kamata tunda muna cikin zango ai limami guda ko? Amma akwai limamin kwatakwali, akwai limamin bari bari, akwai limamin fulani, akwai na kanjaga, akwai na farfarawa, akwai na dogon bawa. A a a a a a wai akida raba ku, kun tun raba kanku. Kaji munafunci.
Karyatai.
Kaji munafunci. Yanzu duk limami ba limami ba ne. A auren gaba wanda zai daura she limamin gunjawa zai daura. Ba wanda zai daura auren ga she limamin bari bari. Da ba wani sarautar bari bari duk washe wallahi da kuma shin ga ba wani sarautar bari bari.
Samma.
Domin sarautar bari bari, sarautar zango bari bari na yi. In kana yin sarautar zango to me kai ka sarautar bari bari? Shi sa tunda sun fidda kansu ku hana su sarautar duk wani bari bari a fidda shi cikin sarautar zango. Fast fast.
Da gudu. Allahu Akbar.
Fast fast. Ko dai
Eh.
ku fidda su. Wani ya ce kana cikin yana cikin fidda mu.
Sise.
Ni original bari bari ne.
Correct.
Babana bari bari, imma na kuma bari bari.
Dole.
Babarbara.
Sise.
To amma kaman Amadu Baba, Allah ji kansa.
Now. Amin.
Ai babarbare ne. Amma ai akwai wani sarautar da aka yi ganan ga ya kai irin nashi.
Sam.
Shi sadama kun zo kun rarraba kanku. Ana cikin tafiya ne wasu suka balle lafiya, wasu yi sarautar barbarawa. A'a, kuma ana ciki wo, wai kuma suna sarautar kuma me? Zango. To yanzu na kuke? Ina wanga magana ne don ku gane ba batun sunna ba ne, dama zango is a problematic zango.
Sise.
Problem da ke zango ba wasa ba ne.
Wallahi dewa.
Ba abin da ma ya hada muri guda aka samu nasuwa kamar aqidatu Ahlus sunna wal jamaa.
Allahu Akbar.
Sha tabbai. Amma za fa da an fara bayanin aqida, wallahi mu ba mu so wurin su batun aqida ake wa a tarbi mutane su gane musulunci sannan musu bayanin aqida. Da kai wangana nuna kai dama ba kai karatu ba, shi yasa kake magana wawaye.
Sama. Eh, wallahi. To.
Yo bai yiwa wannan kana London ko kana America ka kowa wayo. Aha, bai yiwa. Aha, bai yiwa wannan ka fito America ko ka fito London ko ka fito German kana cikin mutane kana a'a anya mun nan duka mun fi ka wayo.
Dole.
Ba anya ba ne, mun fi kama wayo ne.
Insha Allah.
Yasa ka kamar wani ya fito America ko London sai ta maka wasu abubuwa. A wallahi America akwai salafawa sosai inda wani mutum bai iya jure wa.
Eh.
Salafa bari ga salafawa America ba wasa ba ne fa. Salafawa ne bi ma'anar kalima. Ba wasanni suke yi ba. Aka kamar wannan maka barazana yana America, a karya ne. Mu mun zauna wurin salafawan America daga Atlanta, Sandy Place.
Sise.
Mun zauna wurin salafawa sosai na America.
Dole.
Yasa kaka bar yanzu yana ta yaudaran ka da Amerikanci, yo yo come on ka wannan daki turancin daki ne. Daki kun san daki akata. Ku tambaye su sun ga muku.
Sise. Shari bayan.
Sai sa bayan Allah bai yiwa wani zai zo da in zai fara wazi no wazi akida yana raba mutane, ba mu so ya raba mutane, ya kashe su.
Kawai.
Ya kashe su. Ya me?
Ya kashe shi.
In dai mai batu Allah ka mutu mutu.
Wallahi.
Allah ce ilahukum ilahun wahid alladhina la yu'minuna bil akhirati qulubuhum munkira. Yace kaga wanda ba su imani da ranar ƙarshe, qulubuhum munkira, zukatansu na cike da kiyayya, suna me, suna musu al'amarin Allah subhanahu wataala. Ana bayanin Allah ba so ba so.
Eh.
Sha Allah ce me?
وهم مستكبرون.
Zaka same su wahum mustakbirun, ga sunan cike da girman kai. Ana bayanin Allah an rena mu, da an fara bayanin sunna an rena mu. Kai shekaran ka nawa muna kallo ka daura Mamman ka aure. Munkira wa hum mustakbirun. Al-kibr, girman kai shine batarul haqq wa gamtun nas.
Batarul haqqin gaskiya lafiya, wai ba wai magana ba, wai don yare da kai da kake magana. Batarul haqq. Wane ne manzon Allah? Man shi ta mutu, baban shi kaza, ya maraya ne, banji. Shine mai batarul haqq. Sannan me kuma wa ghamt annas, da rena mutane. Tunda wani ne kai ba wanda ma ke jin maganar su, wani da wani ba kowa ba ne, baban shi ba kowa ba ne, mu ajiye baban shi ba kowa ba ne, ya haddace Qur'ani, kai ka haddace.
Oh.
Shine nan Allah ke ga mana cikin suratul yasunan shi, suratul zumar, suratul zumar. Wa idza dhukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah wa idza dhukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. Idza dhukira Allah wahdahu, an bace Allah, sha Allah ce ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah. Da an ce Allah Allah ka bauta ta ma kowa Allah, a ƙyale kowa kama Allah, Shehu Ibrahim ba Allah ba ne, zuciyar su yayi damuwa, ishma'azzat zuciyan ce ga girman kai, suna fada suna bata rai in ana bayanin aqida. Amma me wa idza dhukira alladhina min duni, in aka bar batun Allah aka fara kiran wani Allah, baka san Shehu Ibrahim ba. Ai Shehu Ibrahim ne wani lokaci zabo ya shiga masallaci shi, da ya sheka ya sheka ya sheka ya sheka aka kama shi, mai zabon ya zo ya kama zabon shi, ya je gida ya yanka ya dafa ya ci dafuwa. Shehu wa idza dhukira alladhina min duni idza hum yastabshirun. Baka san Shehu ba. Shehu ne wani lokaci ya zo da yi maulidi, she sama ta yi gajimare, hadari ta hadu, zai hana wa'azi, she Shehu ya yi haka, she ya yi haka, ashe yana halaran sama ne, da ya haka haka she ta saya, she aka yi maulidi. Shehu wa idza dhukira alladhina min duni idza hum yastabshirun. Baka san Shehu ba. Ai Shehu Jibrima shine wanda yake tunda aka girka tukunya gidan shi 50 years ba sauke ba. Wa idza zukira alladhina min duni idza hum yastabshirun. He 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 Shehu ai yana sauke Qur'ani kasa da minti 30. He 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 he. Shi kare yana talifi, yana ba da karatu, yana mai kuma yana rubutu, yana tasbihi. Lokaci mai ɗaya. Wa idza dhukira alladhina min duni idza hum yastabshirun. Shi Ibrahim wata rana ya hau file, shi ana zuwa na komawa lafiya, Petro ya kare. Yes. Shi kenan shi aka fara ana ta ya za a shau ya ce a saya, ya za a shau ya yi haka haka, shi Petro ya cika. Wa idza dhukira alladhina min duni idza hum yastabshirun. Kun san kiyayya da kagen da ake min dalilin wangan. Sai sa suna yi ko na bari, ban bari wo shi na yi. To shi ne Allah ce wa idza dhukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah wa idza dhukira alladhina min duni idza hum yastabshirun. Aha, ni kun ganni ga tunda nike har na girma sauro bai taba cizo na ba. Shehu Saso kenan, Shehu Shatos. Wa idza Allahu akbar. Don Allah da Allah yi ku ahli sunna bai girmama ku ba. Ga shau transformer. Shi na sai yana cana mai tambayoyi. Eh. Ba su son batun Allah fa. Eh, ana nan wani yayi shakkan Shehu, da ya shakkan Shehu, she Shehu ya kongore shi kwas. Da Shehu ya kongore shi, she ya bace. She ya bullo wani gari. Da ya bullo garin nan, she ya tambaya na ke ga, shaka ce na kafta, ya ce gari kaza, shaka ce ai garin kan nan da nan ga shekara daidai 60 ke tsakani. Shi aka ce to yanzu ya kenan, shi ya fara yana kuka, ya fara yana kuka, wannan rashin jarima kuma shi kenan, story shi kenan, shi koronga, she chairman, she wai she ya fara kuka, she ne ce kakai kuka binan bina, she bi, she ga manyan shehannai, wuri yayi fari kas. Da wuri yayi fari kas, ga manyan shehannai an sa fararen rawani, fararen mutane kyawawa. Wato kullum za a kyautata abu mai kyau, sha ce fari, mu baka ce mu ne iska. Wato shikenan, she kaga fararen mutane farare za su yi sallah. She shi ma ya saya yana kallo. She shehun da yake tuhuman shi yana tuhuma wai ya tuhumanci wani shehun su da bai sallan jama'a. She ya tambaye shehun me yasa baka sallan jama'a? She shehun ya kongore shi. She ya bullo garin nan. She sa da Shehu ya kongore shi, she ya tafiyan 60 years kongwarin Shehu. She sa yana wurin nan, yana wuri don Allah yanzu in za ka yi tafiyan 60 years sannan ka komo gida, aka ka komo ma jikokin ka duka sun zama tattaba kun sun tattaba. She fara yana kuka, wai yana cikin kuka wannan caman kenan, in ji caman na nan samari babu shi ya faɗi. She an cika masallacin yana saye, shi kuma ya riga ya yi maganan banza da Shehu gaba ɗaya. Ana ya ce eh wanga manyan mutanen ga wani limami zai ba su sallah. Da ya haka yi haka malam shehun da yake tuhuman na shi ya zai shiga gaba ya ce ashe nan yake ba da sallah manya. Shega jana yes. Sai ya zo ya ce Shehu, Shehu, ya ce Shehu, Shehu na yi laifi, Shehu na tuba. Ya ce to daga yau kaka kara. She kuma mai kwas, she kuma. وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون. كان أنا مرجع مجي.
لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه لا يحب المستكبرين.
نعم.
وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون.
نعم.
قد مكر الذين من قبلهم قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون.
نعم.
ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون. فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين. وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين.
Khaira. Allahu akbar. Allahu akbar. Malam Umar, Allah maka albarka. Wallahi manzo Allah ya gaji. Wallahi manzo Allah ya gaji. Kullum ka karanta Qur'ani ta ɓangaren da'awan ga kake fahimta in wai za a cutar da kai, dalilin cutarwan zai sa kai sassauci ko ka sake wani fannin wa'azi, to wallahi baka san ma abin da manzo Allah yi ba. Kun san an ce ma manzon Allah, a inna latariku alihatina li sha'irin majnun. Ka amma don Qur'ani wa zai yanga magana? A inna latariku alihatina li sha'irin majnun. Manzo Allah na wa'azi, kun sami da suka sai suka fari manzo Allah suka ce a inna, yanzu mu latariku alihatina, za mu bar bautan allolin mun ga. Wai dalili shine li sha'irin majnun, saboda wani mawaki mahaukaci. Da wa ake? Da manzo Allah. In ba don Allah ba wa zai nakalo ga magana? In ba Allah ba wa zai nakalo ga magana? A inna latariku alihatina li sha'irin majnun. Wa qalu ya ayyuha alladhi nuzzila alayhi adh-dhikru innaka lamajnun. Amma wai kai ka kai matsayin da har ka bunkasa, har ka iya da'awa, har ma 'yan bid'a na jinjina maka. Saboda Allah baka munafunci manzo Allah ba. Manzo Allah ya fi ka, ya fi malamin ka, ya fi zamanin ku duka. Amma yayi wa'azi aka ce yanzu za mu bar allolinmu saboda mawaki mahaukaci. Suka ce ya kai wanda aka saukan ma alkur'ani, kai mahaukaci ne. Don Allah in ai manzo Allah ka wa kuma dai wa'azin da bai zai sha zagi ba. Har wani ma na jin daɗi wai saboda bid'a sun karyo, sun ɗan bid'a na karyowa suna zuwa wurin shi. Yana ganin ya kai ya kawo. Wallahi in kaga ɗan bid'a na yabonka, suna jinjina maka, ba su kyamanka, kana da problem da aqidatu Ahlus sunna. Domin dan bid'a makiyin shi number 1 shine Ahlus sunna wal jama'a. Nan ga Allah ya ce wa idza qila lahum madha anzala rabbukum, ko aka tambaye su me ubai mutanen Makka, mun samu labari Allah ya saukan muku da wani abu. Yan kauye ke zuwa fa, yan kauyuka ke zuwa kauye kauye suna shigowa cikin Makka, suna tambayan mutanen Makka madha anzala rabbukum, labari ya kai gare mu wani ni'ima ya sauko, wani abu ya sauko cikin Makka, bi ma'ana Qur'ani, ku ba mu labari madha anzala rabbukum, me Ubangijinku Allah ya sauka muku. Kun san jawabin? Qalu asatirul awwalin. Suka ce ba wani abin da Allah ya saukar. In ji malumman luga suka ce da suka ce qalu, ai da ya kamata ya zama asatira ko Amma shi Allah ya ce qalu asatirul awwalin. Wato inda sun ce qalu asatiran na i'tarafu, da i'tiraf ne bi anna Allah anzala shay'a. Amma da ba su yadda ba sai suka ce asatirul awwalin. Shi sa Qur'ani, in kana nazarin Qur'ani ka san lalle maganar Allah ne. Suka ce ai ba wani abin da Allah ya saukar sai dai labaran mutanen farko, karya zalla, karya. Duban maganar Allah fa aka siffata shi da karya. Amma wai yanzu mu Ahlus sunna mun kai inda yanzu da'awar mu salon shi ya sake, mu da yan bid'a da mu zo mu zauna, kuma ba da mu suwazi ba ne, da mu zo mu zauna mu sha ruwa, mu sha fanta, mu sha shayi, mu yabi juna, mu tashi mu wuce. Eh, wallahi ba lokaci, kuma mu kama sunna. Ina muku bayanin ga shekaran jiya zuwa jiya maluma biyu suka ji mutu. Akwai wani babban malamin mu Sheikh Yakub ko? Yana da wahala cikin lokacin mu na wani ya koyi lugha ba Yakub ya koya maka lugha ba. Malamin lugha ne sosai. Musamman Arud, ya san Arud sosai. Yana ba wa'ansu almajirai daga baya mamaki kamar mu ma ya koyar da mu daga Nuriya. Da su Malam Ishaq Kantoshi. Ya ba da sallah yana saukowa kan mimbari shefadi. Daga wurin na akama man shi lahira. Daga mimbari she cikin kabari. Malam Ibrahim kuma dan Baba Laminu. Shi ma bayan Allah, Ubangiji Allah ya jarabce shi da rashin lafiya. Da cikin kuma shinga in ana neman makarantan Kur'ani to Malam Ibrahim na ciki. Nan ga suran da na karanta, wa idza zukira Allah wahdahu shma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah wa idza zukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun, suratu Zumar kenan. Wanga suran ga ina tune Sheikh Tawfik ana tahajjud ya kira Malam Ibrahim, zaka gan shi lokacin nan Malam yana nan yana cikin kurciyarsa. Sheikh ya sa shi ba da sallah, ya dace suratu Zumar ne. Ina jin ran da ya karatu ba wanda bai kuka ba nan ababun ga. Yana karanta suratu Zumar kamar rana yake sauka, haka ake kuka, muna waje mala ana waje, masallacin ƙarami ne, haka mala ana karatu haka yake kuka. Domin Baba Laminu shi arzikin da Allah ya masa ne, ba yaron da ya haifi ba makarancin Qur'ani ba.
Allahu Akbar.
Limamin Gwanjawan kuma shi na da, kuma jagororin tafiyan Ahlus sunna wal jama'a. Yana da wahala ba yaron da ya haifi, ni dai ban sani ko ƴan baya da suka zo ba, amma ba dan da ya haifi ba mahaddacin Qur'ani ba ne, ba masanin Qur'ani ba ne. Sun haddace ba, sun san tajwidi tun ba waye da tajwidi ba. Ina muku bayanin ga su bin duka, wannan shekaran jiya, wannan kuma jiya ko wannan shekaran jiya, wanga kuma yau, dukan su an bisa su. To kai za a tambaye ka, ni da kai, me muka bari in mun mutu mu ma za a nuna mu da shi? Fato, wani fatoti zalla, wani riguna fatoti ya kare. Wani ya je ya ci abinci ya yanka fato, yana swimming pool ya yanka fato, zai saka loma ya yanka fato, shine zalla. Wani party party. Wa'ansu mata abin da za a nuna in sun mutu bukin aure party. Wallahi mata da yawa party. Ku duba mafi yawan matanmu in sun mutu fatotinsu na party ne. Fatotinsu na menene? Wallahi in kina da fato da ba mayafi, in yana kan Facebook je ki fite tun kina raye. In kina da fato ba mayafi, je ki fite, yana kan Facebook tun baki mutu ba, tun ranar da mala'ika mutuwa zai zo gare ki. Saboda in kika mutu ban san wanda zai fite miki ba. Matan mu fato, rawan party, su sa wanduna ya mase su kamar sababbin matoci. Tana kai kawo, tana zuwa, tana komowa. Zaki mutu a ce wayo, sha kawo kuma rest in peace, sha kawo ta gata nan kaya ya mase ta rest in peace. Ba lokaci, ba lokaci. Shi yasa ina gaya da matanmu, wallahi in kina da fato yana kan social media ga, je ki fite tun kina raye, gabanin mala'ika mutuwa ya zo buga miki ƙofa.
In kika mutu baki iya ki call ki ce a fite min fatona. Domin in yana nan ana zana miki ladan wannan abin kina cikin ramin kabari, kamar yadda in kin kulla alheri ake zana miki shi. Ba lokaci. Malam Jafar ya rasu, amma in ana buga karatunsa kamar yana raye. Dr. Idris ya rasu, ana buga karatun shi kamar yana raye. Malam Albanin Zaria shi karaman da Allah ya masa shine duk wani matsalan da zai taso na zamani shi kaga ya taba magana kan shi.
Allahu Akbar.
Kamar maganganunsa duka raba gandama ne. Shekaran jiya jiyan gano da Dr. Idris ya mutu, wani malami ya fidda wani abu shi ce a ba dokta ne, inda dokta na nan. Kai akwai wanda masu yi wani abu don sun tabbatar ba dokta shi sa suka yi. Kuma ku lura ba, akwai abubuwan da ya faru kwanan ga inda Dr. Idris na yi ayi da ba yi, saboda ba kan wallasa ba ne. Ya maka hutuban juma'a 2 hours, ya wanke ka, ya shafa maka mai, ya sa maka riga.
Allahu Akbar.
Wallahi akwai abubuwan da suka faru cikin watan ga ku ni da ku duka mun san da doktor na nan wanda suka yi ba su yi. Wallahi wallahi na ransa da Allah da ya busa min rai, duma ba su yi, saboda dokta ba ruwan shi. Ko kai da shuka ci abinci yanzu kuka kare kuka yi abin nan da ka kauce ma sunna, to ka ji maudu'in ka kan mimbari. Har mu duka wallahi mu ma talibai mun yi fira tsakani muka ce kaga abin ga ba dokta ne, inda dokta na nan talibai muna fira. To kai zan tambaye ka menene in ba ka za doke ka auna cikin musulunci a ce kaza. Yanzu misali ga Malam Umar ga da yanzu ya mutu yau da daren ga. Kaman bai mai daɗi ba. Ya ce kaga yanzu malam da ni zai yi malam. Kaga da mun zo sabon sati ko? Ka fara sha ta kuka a ce wayo wayon da Malam Umar nana. She kuma next week kuma she Malam Musa kuma ya mutu. She ya ce kaga malam bai cewa shi. Eh ni ina son jima kadan. Saboda samun ta wazi ko. Kaza har yanzu su Shehu Ibrahim na nan. Shi yasa nake son da dan jima kadan. Wallahi anya maganan da nayin ga gobe a ce na mutu.
Allah saka juma.
Wallahi ba ruwan Allah wa ma zalika ala Allah. To amma kai tambaye kanka in ka mutu me zai faru? Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Me kai ku duba yanzu me kai duba kai kowa ya sauna me kai yanzu haka da malaika mutuwa yanzu kai gati. In kuma kai akwai ikhlasi ciki. Wasu cikin mu ma ba su sallah. Wasu ma suna sallah ba su iya sallan ba. Wasu masu hasada. Wani yanzu haka hakkin mutane da yawa na kan shi. Wasu kazafi kazafi kazafi. Gashi nan cikin phone na malam yankuri ya femi, malam yankuri ya femi, malam ban yayin video in baka hankuri amma malam ya gashi nan da yawa nan. Gashi. Wallahi wani ya tura ma na yi mamaki ne ce har da kai cike ci malam wallahi an da ni ma ciki wo. Ina tsoro kada cikin nema nan samu matsala shi sa ya femi.
Ba komi malam.
Hakkin mutane. Hakkin mutane. To yanzu ni na yafe na je kiyama ya zai. Hakkin mutane. Hakkin mutane bayan Allah. Yana da wahala cikin mun ga wani bai taba wani ba. Wani na maka dariya amma yana cikin masu maka kazafi. Mugaye. Mutanen zango da gudansu ya tashi pull him down, kowa dan PhD ne. Rayuwan kenan haka za ta yi, ana ta yi, ana yi ma mutane mummunan zato, kazafi.
Cin mutunci, ƙarya. Kuma kun ga bid'an ga ko me suka yi kai ba ku mamaki. Wanda ya da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim ko me maka kakai mamaki. Shi yasa mu sa hankali. Mu sa hankali. Me kai ma Allah? Da dare ga mun ya mutafi yanzu aka wallahi mun ya mutafi. Wanda ke ganin bai yiwa bai faru daga hannunka. Ya so na san mala'ika mutuwa na yana kallo. Daga hannu. Ya so ya lakkana maka me darasi. Amma gobe muna wasa an je jana'izan wani. Wallahi wallahi an ya gobe a jabi, wallahi gobe kuna wasa ƙarfe 10 mun yin biso. Kaga na ji shirin ba Allahu akbar. In mu ba mu yi ba an yi wani wuri. To abin tambaya shine me kai in an ce in ka shiga ramin kabari za a nuna maka. Domin cikin ramin kabari fa da mun shiga ramin kabari wani ba ko ya zo. Da ka tambaye shi na ka fito, shi ce ana amaluka salih, aikin alherin ka duniya ni kenan. Me ka zo? Yace na zo in tanye ka fira ni hayi tashin kiyama. To me kai da wannan ladan da ya zo maka cikin kabari? Shekaran jiya jiya nan wani ya kira ne ya ce malam na taimaka da marayu na ga alheri kaka na sai sa guda.
Allahu Akbar.
To irin wanga kenan kai me kai? Akwai ta burin Allah ta ce malam su wani na gina musu rijiya har yanzu ana shan ruwan rijiya. Yanzu kai me kai? Tambaye kanka kai ne, tambaye kanka me kai da zana maka mun an zana wani na nan wannan ana zana lada. Yanzu me kai ko da lada guda ne zaka je lahira da shi. An kare sallama baka zauna kai tasbihin ƙwarai. An kare mu shifshif shiga ta wani ya kira shi zashi. Ko ba ko ina zashi zauna ya fira. Ba tasbihin ƙwarai. Ba qiyamul layl. Azumin litini da irin na alamisin nan ba ka iya kai ire-iren mu kenan mu azumi na ba mu hala. Da ni ban son gaskiya azumi. Yana ban mamaki ne ce wallahi mu da azumi wata kaza shin ce to Allah ya kai mu. Kowa da nashi. To amma duba inda Allah ya sauke maka kakai wasa wurin. Kakai wasa wurin. Allahu akbar. Manzo Allah ya ce ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna. Manzo Allah ya ce kun ga maraya duk wanda ya bashi abu ya ci, ni manzo Allah na maka alkawari ni zan riƙa ka mu shiga gidan aljanna. Maraya fa kun ga maraya. Wa yas'alunaka 'anil yatama qul islahun lahum khair. Suna tambayan ka game da marayu. Allah ya ce da manzo Allah gaya musu islahun lahum, kyautata musu babban alkhairi ne. Kana iya ka taimaka da maraya Allah baka lafiya. Kana iya ka taimaka da maraya ka samu vizan tafiya. Ka taimaka da maraya ka samu ka samu ka samu. Manzo Allah ya ce duk wanda ke taimaka da maraya makwabci na ne gidan aljanna. Yanzu ku tambaya ga sunan ga sunan watan azumin ga haka aka yi fama aka sa musu kaya. Jibi jibin ga da mu zo mu yi sallan babban sallah da mun dawo za a yanka nama a ci. In ya koma gida ba baban shi, ba baba. Ba baba, wayansu ma an fidda su gidaje masallaci suke kwana. Domin umman shi ta je aure an kawo shi masallaci. Wanga yaron ga bawan Allah shine manzo Allah ya ce ku ba su ni Ubangiji Allah ya saka muku duniya da lahira. Allahu akbar. Allahu akbar. Ai na ce me kai ko? Kowa ya gwada ma Allah ya ce Allah ni ma ganawa. Allahu akbar. Wa zai fara? Kowa kowa ko nawa Allah ya baka fitar ka gwada ma Allah ka ce ya Allah ni ma gashi in na tafi da daren ga abin da na bayar. Domin kai ka mutu da daren ga. A raba kuɗin ka a ba matanka ta ci ta kare in kai wasa ma Allahu akbar. Ga wani ya ce ganawa to mala Allah maka albarka kaji duk abin da kake nema Allah ya baka. Allahu akbar. Mustafa kai ma Allah maka albarka duk abin da kake nema Allah ya baka. Allahu akbar. Kuma ku bar mu ma zaman ga ka mu tashi mu sai sa guda. Eh, don an ce mini jiya ma wani ya turo min muna batun sa wani ya ce malam ga wani 9500 100 100 nan kenan ko daidai nawa? 95 ko? Allahu akbar. Kowa ya sa nusa aljihu. Kowa kowa ku bar masallaci kowa ku bar kuɗi ya tabi cikin iska. Ya fara aljihunka ka cire ka kawo. Allahu akbar.
Ha antum haula tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب. ونسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا فإنك أنت الغفور الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن